Akwai kuɗi naira biliyan 500. Biliyan 500, miliyan sau dubu sau nawa? Sau 500. Lafiya? To, akwai kuɗi biliyan 500. Oh, minti 5 yayi? Biliyan 500, bari mu karasa wannan. Ko mu bari sai gobe? A karasa shi yau insha Allah. Saboda goben ta Allah ce. Biliyan 500. Wannan biliyan 500 ne ake son a sami waɗanda kamar kwamiti ne, malamai addini da shugabannin sarakunan gargajiya. Ana so wanda zai jagoranta, kuma yana da 5% of wannan 500 billion ɗin. Na ce, to ina jin ka. To algatu malam, ko da yake mun san kai ba ruwanka da irin wannan abu, amma dai abubuwa ne in aka ƙyale kaza kaza, menene menene menene. Na ce, to ka dai san ba ruwana da shi ko ba ruwana da shi. To kuma ma dama akwai wani pasto shine yake jagorantar abin. Na ce, a to wannan ai ka riga ka gama yanke hukunci, ba na yi. A malam, bari in kira maka fasto. Na ce, uwa ka da fasto. Ko baka ji ni ba? To malam, mu dai kaza. Na ce, a in za ku kuje ku ta harka ku, ba ruwana. Kai da Allah. Kai ka san inda za, wato abin da ke faruwa ƙasar nan malam, za 5% of 500 billion, kana maganin nawa? 25 billion naira. Wannan wai ɓangaren musulmi ne ba, to ɓangaren kiristoci ba? Saboda haka ni ina magana ne akan dalili. Idan ka ga malami yana zara ido yana Muslim Muslim, anya ba su kai mai labari ba kuwa? Ba zan gushe ba ina buga mana misali. Harkan zaɓen shugabanni ibada ce, amana ce muke bai wa mutum. Amana ya mana arziki, amana ya ce da mu, la, ba shi ba ne. Amana na kariyar rayukarmu da jinananmu da mutuncinmu da sauran na ababe guda biyu. To yaya za a yi wanda bai son ka?